Oh, sun fara tare ni, ni ma za su dake ni. Ni ma mace kenan, ba su ji tausayi na ba. Ina ga kai namiji. Ƙasar nan Najeriya ta mu ce baki ɗaya, ba ta mutum ɗaya ba ne.
Ke da Allah ya matsa da tsaya matan dan Allah. A samu tukunya daidai inda za ta ɗauke ni, a dafa naman jikina, in ya so an soya kowa sai a raba masa. Ya ake so mu zama? Me yake damun ku? Mahaifina ne.
Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun zaɓe ku kun je wannan matsayin ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Almulku bi zulmi la yadumu wa in dama damara, wallahi damara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin rayuwa ne wannan? Wani irin abuwa ne haka?
Ki daina shaye-shaye, ki daina sa wasu suna shaye-shaye. Kin ki jin abin da ya faɗa. Babu yadda za a yi uba ya gaya wa ɗa jin magana, sannan ɗan ya haifi ɗan da shi in ya gaya masa zai ci. Amma daga sanda kika ƙi jin magana naki ƴaƴan, to fa kin lalata naki ƴaƴan, wannan zuri'ar ta lalace gaba.
Ce da lafiya.
Eh to, amma ba komai ba. Yaron nan Nura ne aka kama da ƙwaya.
Wato wannan yaron naki matuƙar zai riƙa laifi ana karɓo shi. Kuma ba laifin kowa ba ne ba, laifin ku. Ba kwa san laifin ƴaƴan ko misƙala zarata. Idan mutum ya kira ɗan ku zai masa faɗa, namiji ko mace, hatta da matan nan akan sa irin suturar da suke yi. Idan ka kirawo yarinya kana mata faɗa, ko ta ma shari ko iyayenta su ce ka sa mata idanu.
Kun yi daidai, kun jawo min fushi na mahaifana. Duk mutumin da mahaifansa suke fushi da shi, Allah ma fushi yake da shi.